Ga al'umma. Saboda haka daga cikin irin ruwan marmaro da nake magana akan shi, akwai wani ruwa da ake ce mashi ma'ul ward, wato ruwa ne wanda yake shi ma ana danganta shi da ruwan marmaro. Galibi asalin shi ya fara samun asali ne a ƙasar Iran, wato ƙasar Farisa ta da, yanzu kuma a ce a Iran. Wannan ruwa Allah Ta'ala ya samar da shi ba wani ba'asi da mashi'a tashi, hakanan yake bullowa da ƙasa, jama'a suna ɗiba shi. Ruwa ne mai matuƙar tsafta, mai matuƙar kyau. Sadda yake fito wannan, yana fitowa tsakankanin waɗansu tsirrai ne, tunda akwai tsauni wurin, yana wanke waɗansu huranni, a yana wanko wasu itatuwa. Saboda haka jama'a wanda suka fara amfani da shi, galiba ne an fahimci wannan ruwa a matsayin maganin ciwon ido, domin ana ɗibarsa ana wanke ido, makafi suna warkewa. Ana ɗibarsa ana wato sha, makafi suna samun waraka daga wannan. Shi yasa yake da shahura har gobe. Idan aka riƙa ɗiga wato shi ma'ul ward a ido, yana samar da wato waraka ga abin da yake damun ɗan adam. Galibi har gobe ana magana ciwon irin su glaucoma, irin su cataract, irin su hawan jinin ido da sauran matsaloli irin na ciwon ido. Ba shakka ma'ul ward yana zama wata waraka ga al'umma. Gashi na ana saida a kasuwa, wani ɗin a matsayin ma'ul ward ne mai kyau wanda aka samo daga cikin wannan huranni ko kuma cikin wannan duwatsu wanda yake asalin shi marmaro ne. Wani kuma to Allah ya sauwaƙa kawai, wato mutanenmu suna halayya su ne su bashi a matsayin ma'ul ward, shikenan kawai a ɗebo kuma kaga an sha bai ba. Amma dai ina da yaƙinin cewa in dai an same shi na asali wanda yake shi ɗin ne, lallai haƙiƙa ma'ul ward yana magunguna na cututtuka a ciki, yana magunguna na cututtukan fata, sannan inda ya fi ƙarfi ƙwaran gaske a cikin magungunan ido. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Bari mu tafi hutun rabin lokaci.